Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ƙarfe 11:30 na safe. Sanye take cikin doguwar rigar atamfa kalar brown da ratsin kofi. Kallon kanta take yi a madubi. Duk na faɗa na rame, wuya ba ta da daɗi. Lipstick hot red ta saka a lips ɗinta. Ta kalli kanta. Yaushe rabon da na yi kwalliya kamar haka? Ta furta a fili sannan ta riƙe cikinta. Juyawa ta yi kai tsaye ta fita falo. Bata ga kowa ba. Haka ta zauna ita kaɗai ta yi breakfast ɗinta a kan dining. Ta gama tana ƙoƙarin tashi Mamma ta fito. Jikinta a sanyaye ta tashi ta ƙarasa, lokacin har Mamma ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon. Mamma, ina kwana? Lafiya lau, kin gama gudun kin dawo gida? Shiru tai kafin ta ce, tunda na dawo ban ga Suhaima ba. Ta yi aure yau wata 2. Mamma ta bata amsa sannan ta miƙe. Ita kuwa jikinta duk ya yi sanyi yadda ta ga Mamma ta yi. Kamar ma ba ta yi murna da dawowar ta gidan ba. Suhaima ta yi aure? To waye ta aura? Ji ta gabanta na faɗuwa. Idan Fu'ad ne ta aura, ai da kin ji maganar tun a jiya. Ta ji wani ɓangare na zuciyarta ya sanar mata hakan. Ba ta da wata amsa mai ƙarfi. Gashi ba fuska bare ta tambayi Mamma. Bata ma tsaya ta saurare ta ba bare ta samu ƙarfin gwiwar tambaya, don haka ta tashi ita ma ta koma bedroom ɗinta a sanyaye. Har bacci ya ɗan fara ɗaukar ta, ta ji knocking, don haka ta miƙe tare da murtsike ido. "Shigo," ta faɗa a sanyaye. Ganin Abba ya shigo ya saka ta saurin sauka daga gadon. Ta zauna ƙasa, shi kuma yana daga kan sofa. "Jasmine," ya kira sunanta a nutse. A sanyaye ta amsa masa, kanta yana ƙasa har a lokacin. "'Yan uwa anjima za su zo domin su ganki da halin da kike ciki. Jasmine, da kin san tashin hankalin da na shiga da kuma yadda 'yan uwa ke jifa na da munanan kalamai a kanki, da baki gudu ba. Amma ina so ki faɗa min gaskiya, shin muna miki riƙo ne wanda bai maki ba?" Kai ta girgiza alamar a'a. "Me yasa kika gudu?" Shiru tai bata ce komai ba har sai da ya sake mata tambayar a karo na biyu kafin ta fara kuka marar sauti. "Ba kuka na ce ki ba, amsar tambayar ki nake nema. Ya kamata na fara sani kafin su." "Abba, kai haƙuri." "Baki min laifi ba, amma ƙin faɗa min shine babban laifin da zaki min." Akan Fu'ad ne." Ta faɗa murya a harɗe. "Ina jin ki." Cikin kuka ta bashi duk labarin abubuwan da suka faru, sannan ta ƙara da faɗin, "Abbu, na rasa mafita, shi yasa kawai na tafi neman Umar Mai Sanyi." Shiru yana jinjina maganar kafin ya ce, "Tafiyar da kika yi shine gangancin da kika aikata. Me yasa baki kira ni kin sanar da ni ba?" Shiru tayi bata ce komai ba. "Shikenan, ya isa, share hawayenki. In dai Fu'ad ne, ni zan sasanta abin. Amma dai ina fatan 'yan uwa idan sun zo ba za ki ce masu haka ba, dan bana son a ɓata zumunci." Kai kawai ta gyaɗa. Yana fita kai tsaye ɗakin Mamma ya nufa. "Lafiya na ka shigo rai ɓace?" "Ina fa lafiya, yanzu ke abin da kika yi kina ganin kin kyauta? Ni kuma me na yi? Yarinyar nan Jasmine da kuka tauye wa haƙƙi." "Kamar ya na tauye mata haƙƙi? A gidan nan ban taɓa nuna masu bambanci da ita da Suhaima ba. Amma yanzu har ka buɗe baki kana cewa na tauye mata?" "Eh, na ji baki nuna bambanci ba, amma ai kin nuna son kai." "Son kai na me? Ni fa sam ban ma fahimci akan me kake magana ba." "Ina magana akan son zuciyar da kuka nuna wajen bawa Fu'ad Suhaima. Ni daman na yi mamaki ganin yadda suke tare da Jasmine shekara 3, amma a ce ya dawo kan Suhaima. Wai ya kake magana kamar ba a gabanka yaron nan ya zo ya ce ka bashi auren Suhaima ba?" "To kun faɗa min cewa Jasmine ta gudu ne saboda ba ta son auren Fu'ad. Kuma yanzu Jasmine ta faɗa min Fu'ad ya koma soyayya da Suhaima, shi yasa ta gudu." "To ai gaskiya ta faɗa. Ya koma kan Suhaima kuma ta ji tana son shi. Dan me za ta ƙi shi? Ita a yanzu da take ganin ta rasa shi, shi ne za ta yi borin kunya. Zan tattara su gaba ɗaya, a nan ne zan gane gaskiya." Yana gama faɗa ya fice a fusace. Ita kuma ta bi gurin da kallo tare da faɗin, duk abin da na yi wa Jasmine, amma har yanzu gani ake na fifita Suhaima a kanta. Duniyan nan ba ka iya yi wa mutane. Zaune ya tashi, wayar na kunnensa, "Joke apart, Khalisat. Wallahi I'm not joking. Mun daɗe muna hira da ita fa. Shi yasa na ce kar ka faɗa mata ka yi aure." "To amma idan maganar gaskiya ne, me yasa bata kira ni ba?"
To ni dai ta faɗa min cewar ta kasa kiranka ganin yadda idanunka suka rufe ka juya yin soyayya da ƙanwarta. Shi yasa kawai ta kasa jurewa ta taho neman shi mai sanyi. This is unbelievable. Jasmine duk ta yi haka ne don ta kare kanta, amma wallahi ba ta ƙaunata. Yanzu da ta ƙuƙe mata take ta neman yadda za ta gyara abin. Kuma bakin alƙalami ya bushe, domin ni dai ina son matata a yanzu. Amma ai ba za ka ce min ba ka son Jasmine ba. Na so ta a da, amma a yanzu ma kana son ta. Dan da ba ka son ta ba za ka biyo Daddy ku zo Kano ba. Ko da ina son ta a yanzu ya ragu, kuma ina ƙoƙarin yakice ta ma a zuciyata gaba ɗaya. To ni dai Jasmine ta yi min. Murmushi ya sannan ya ce, ita ma Suhaima idan kika ganta sai ta fi maki daɗin zama ma. Ni dai Jasmine na sani. Ina so ma ka bata mai waya. Ina gidana, ita kuma tana can gidansu. Ki bari in ta yi waya na tura miki numban ta. To shikenan, bye bye. Bye. Yana gama wayar ya tashi zuwa cikin gidan. A falo ya tarar da ita tana safa da Marwa. Yana shiga ta juyo tana kallon sa. Lafiya kuwa? Zama ta yi kan kujera, shi ma da sauri ya ƙarasa gabanta tare da kama hannayenta. Me ke faruwa? Ni ma ban sani ba, amma Abbu ne ya ce yana buƙatar ganina yanzu a gida, kuma na ji muryarsa kamar yana cikin fushi. In dai kin san baki masa laifi ba, kawai kar ki wani ɗaga hankalinki. Ni dai ban masa laifi ba, to kar ki damu, insha Allahu kiran da ya maki alkhairi ne. Ki shirya sai na kai sai ki je yanzu. Kallon shi tayi ta ɗan turo baki. Ka kai ni please. Shikenan, amma ba zan shiga ba. Me yasa? Ke ya nema. Kin ga bai kamata na je ba. Okay. Tana miƙewa wayanta ta fara ringing. Jiki a sanyaye ta ɗaga. Hello Abu. Fuad yana gida kuwa? Eh, yana nan. To ku zo tare, ya faɗa gami da kashe wayan. Kallon Fuad ta ce, ya ce mu je tare. Okay, to ki shirya sai mu je. Kai ta gyaɗa tare da wucewa ciki. Shiru falon, babu mai cewa komai sai Abbu. Fuad, ka faɗa min gaskiya, me ya haɗa ka da Jasmine? Suhaima ji ta cikinta ya ɗori ruwa, gabanta banda faɗuwa babu abin da yake. Shiru Fuad yayi ya kasa cewa komai. Kada ka ji tsoro ko shakkar kowa a nan. Ni ne na tambaye ka. Kansa a ƙasa ya faɗa Abbu duk abubuwan da suka faru. Jasmine ta kalli Suhaima, wadda har zuwa lokacin bata san cewa Fuad ya aure ta ba. Jasmine, haka ne ya faru? Eh Daddy, amma ni sam ban ce ina son Umar mai sanyi ba. Hasali ma kullum roƙonta nake kan ta bar min Fuad, sai ta ce ai shi yanzu baya so na. Wallahi Abbu ban taɓa tunanin soyayyar ƙarya ba. Bata ƙarasa faɗa ba Suhaima ta yi saurin cewa, Abbu, na rantse da Allah ita ce ta ce ba ta son shi. Kawai gara ta auri mai sanyi. Har kina rantsuwa akan ƙarya? Ke Suhaima, ki rufa min baki domin ba da ke nake magana ba. Shiru tai ta sauke kanta ƙasa. Abbu, na rantse maka da Allah ban taɓa cewa Suhaima ba na son Fuad ba. Kuma wallahi ko a lokacin da na gudu na kasa samun mafita ne. Shi yasa na gudu. Kuma har gidansu na je na kai masa takarda. Na sanar da shi komai, sai dai idan mai gadi bai ba shi ba. Shiru ne ya ɗan biyo baya. Abba ya sake tambayar Suhaima, ta sake rantsuwa kan ita Jasmine da kanta ta ce ba ta son Fuad sai Umar mai sanyi. Wai waye Umar mai sanyi? Shiru, babu wanda ya magana. Ita kuma Jasmine kuka kawai take yi. Tambaya nake, kun yi min shiru. Abba, blogger ne, kuma bata san shi ba. Ba ma ta taɓa ganin shi ba, cewar Suhaima. Abu, wallahi ba gaskiya ba ne, ta furta tana saka kanta a cinya. To ni dai na kasa gane waye mai gaskiya a cikin ku. Abbu, Fuad ya faɗa, amma kuma ya kasa ƙarasa magana. Ina jin ka Fuad, idan ka san wani abu ka faɗa min. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, maganar gaskiya Jasmine ba ta so na. Umar mai sanyi shi take so. Ba na son a mata dole Abbu. Maganar Suhaima gaskiya ne. Tana kwance tana gurzar kuka. Tashi ta yi da sauri ta buɗe closet ɗinta ta fara ɗebo kayanta, sai jin knocking ta yi. Kallon ƙofar ta yi a ɗan tsorace sannan ta kalli kayan. Kafin ta kai ga magana har an buɗe ƙofar an shigo. Idanunta ta juya gefe. Ita kuma Suhaima ta ƙaraso inda take. Ina son shi so mara misaltuwa, Jasmine. Kallonta Jasmine ta yi sannan ta yi murmushin takaici. A yanzu kin ci bilis. Amma ki sani Allah baya barin azzalumi. Sam ban zalunce ki ba. Umar mai sanyi kike so. Ni kuma Fuad. To me mari Jasmine ta tsinka mata tun ma kafin ta kai ga ƙarasa magana. Bar min ɗaki kafin na wulaƙanta ki.
Ni kika mara? Eh, ko za ki rama? Ta faɗa tana kallon ta ido cikin ido. Ƙwafa tai sannan ta fita ta bar ɗakin. Suna zaune a tsakar gida su uku bayan wasu 'yan dubiya sun fita. Jikinka ya ɗan warware Khalid, dan gashi ma na ga ɗinkin kaɗan ya rage ya warke. Dan ma ka dage sai mun dawo daga asibiti. Umma, ai na ji sauƙi, gara na ƙarasa jinyar a nan, domin ni gaskiya ba na son zaman asibiti. Banda abinka, waye zai so zaman asibiti idan ba dole ba? Dama yaya da yake kifin rijiya, ai ba zai so ai ta zama a asibiti ba. Yanzu dai ba kula ki zai yi ba, tunda shi kin ga ba lafiya ne da shi ba. Ke da yake dole sai kin tsokane shi, kana kike jin daɗi. Umma, tun da aka sallamo ni ban ga Jasmine ba. Tun a asibiti ma ban ganta ba. Ka ga bar maganar wata Jasmine, mu fuskanci abin da ke gabanmu. Umma, don Allah ki faɗa min, domin idan ban ji ba hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Karima ce ta bashi labarin komai. Khalid har ɗan matsar hawaye yayi. Ya kalle su ya ce, Umma, yanzu ina ne gidan su Jasmine? Ni ina zan sani? Ai tun ranar da Jasmine ta shiga cell ni ba mu ƙara magana ba. Ko lokacin da suka zo da mahaifinta muka yi magana, ba da ita ba. Shiru yayi na wani lokacin kafin ya ba su labarin Muktar, wanda dalilinsa ne aka ƙwace wayarsa. Ran Umma ya ɓaci ƙololuwar ɓaci. Cikin faɗa ta ce, kenan dai kai ka janyo mana 'yan fashi gida saboda abin duniya. A'a Umma, ni kawai na yi amfani da damar ne saboda ka tozarta mu ba, ko kuma ka ci kuɗin haram. Kai kana tunanin idan ya buɗe maka shagon zai yi albarka ne shagon? Da kai da shi duk kun zama ɗaya fa kenan. Ki haƙuri Umma, ganin yadda muke fama ga Karima na ƙara girma. Ba mu tara komai na abin da za mu yi mata kayan ɗaki ba. Kenan ba namiji na haifa ba in haka ne. Tunda dai ba za ka iya yin aiki tuƙuru ba sai ka haɗa da damfara. Miƙewa ta cikin ɓacin rai har ta yi hanyar ɗaki, sai kuma ta juyo ta kalle shi. To ka sani wallahi in dai ka ce za ka kai shi ƙara ban yafe maka ba. Domin ba za ka zo ka nuna muna zaman zaman mu cikin rufin asiri ka ja mana tashin hankali ko ma a kashe mu gaba ɗaya. Kai ka takalo sa, don haka ya isa haka. Ban ma ce ka ƙara zuwa ko hanyar shagonsu ba, na faɗa maka. Tana gama faɗa ta shige ɗaki, shi kuma ya sauke ajiyar zuciya. Murya ƙasa-ƙasa Karima ta ce, tun ranar da Jasmine ta zo kana asibiti, to tun ranar take wannan faɗan na gaira ba dalili. Ni kaina fa ban tsira ba. Faɗa sosai ta yi min wai ashe Jasmine 'yar manya ce na mata duka. Duka kuma? Khalid ya faɗa yana kallon ta. Ɗan dafe goshi ta yi sannan ta ce, Yaya, wallahi ni duk a tunanina Jasmine ita ce ta saka mu a wannan halin. Shi yasa ne kuma zuciya ta ɗebe ni na tumurmusa ta. Kuma daga nan ta wuce can headquarter. Amma abin mamaki sai gashi da mahaifinta sun sake zuwa har ma ya biya kuɗaɗen magani. Sannan kuma ya saka aka canza maka ɗaki, aka mayar da mu ɗakin mu kaɗai. Yaya, ni kaina a lokacin sai da na ji babu daɗi, amma na kasa mata magana. Inda wata ce wallahi yadda muka yi mata ba za ta sake dawowa ba. In taƙaice maka, mahaifinta har gurin kashiya ya ba da number, ya ce in kuɗi da ya bayar sun ƙare a sake kiransa. Kaga kuɗin da za mu taho fa sai da aka ba mu canji. Sannan kayanta ma bata ɗauka ba, ta ce ta bar min. Kallonta yake rai ɓace kafin ya ce, kuma ni kike faɗawa haka? Me Jasmine ta miki Karima? Duk ƙaunarki da take yi amma kika doke ta, kuma ma ai ko ba a faɗa miki ba kina ganin Jasmine kin san daga babban gida ta fito. Ni wallahi ban sani ba, ni ta ya ma zan gane? Ta faɗa tana gunguni. To ba za ki saka mata kaya ba, za ta zo ta ɗauka da kanta. Yaushe kenan? Ko ma yaushe ne? Ni na san Jasmine za ta zo. Anya kuwa ba lallai ba. Gaskiya ni fa ina jin ba ma za ta sake dawowa Kano ba. Sai dai kuma akwai case ɗin da ba a rufe ba. Ina tunanin next week za a je. Amma kuma ka san kai baka da lafiyar zuwa. Dole zan je, ina son ganin Jasmine. Murmushi ta yi ta ce, yaya, ko dai ka kamu? Ta faɗa tana dariya. Zan doke ki fa. Ya faɗa yana kallon ta kafin ya ce, kawai ban ji daɗi ba ne da Jasmine ta koma garinsu ba tare da ta cika burinta ba. Ni kaina yaya ban ji daɗi ba idan na tuna na doke ta ba tare da wani laifin ba. Amma kuma in dai suka zo zan nemi yafiyarta.
Dan Umma ta ce rufe case ɗin za a yi. Insha Allahu za ta zo, kuma ni ma zan ganta. Allah ya sa. Masu sauraron mu, ku ɗan dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, ku danna subscribe idan ba ku danna ba, idan wannan shine zuwan ku na farko. Idan ku kun yi hakan, ku danna like akan wannan bidiyon.